بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Juma'a ne da ya daidai da daren 11 ga watan Shawwal, hijira na da shekara 1432, daidai da 8 ga watan Septemba shekara ta 2011. Wannan shine kasan na farko daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Al-Kaba'ir na al-Imam al-Hafiz zahabi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan littafi mun taɓa fara karatun shi yau kusan shekara ɗaya kenan da ta gabata da 'yan wasu watanni, muka yi tun daga ƙasar na ɗaya har zuwa kasusuwa na biyar, amma Allah Maɗaukakin sarki bai sa an samu damar ci gaba da karatun ba. A yau gashi insha Allahu ta'ala za mu fara karatun wannan ainihin littafi a cikin wannan dare mai albarka, daren Juma'a, a wannan makaranta tamu mai suna Darul Hadisi Salafiyya da ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, a jihar Kaduna a nan Najeriya. Insha Allahu ta'ala, jeren giyar waɗannan kasusuwa da za ka rinka jin su to mallaka ce kaɗai ta wannan makaranta ta Darul Hadisi Salafiya. Kamar yadda makaranta ita kaɗai ta mallaka, kuma bata halatta wa kowa buga su da yaɗa su ba ba tare da izini kai tsaye daga ainihin makarantar ba. Haka kuma waɗannan karatuttuka da wa'azozi da za ka rinka jin su, za ka ainihin rinka jin su insha Allahu ta'ala a cikin kaset na rediyo da kuma kaset na bidiyo da kuma ainihin CD na DVD da MP3 da duk wata fasaha wadda muke fatar Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin sauƙaƙe ta. Kamar yadda ba da jimawa ba za a rinka kama waɗannan karatuttuka kai tsaye a ainihin wato tashoshi na intanet na wannan makaranta da kuma tashar gidan rediyon intanet ta wannan makaranta insha Allahu ta'ala. Wannan littafi littafi ne mai dogon tarihi a wannan ƙasa tamu, domin littafi ne da malamai suke ɗauka suke yin wa'azi da shi. Sai dai kaico, asalin littafin Kaba'ir na Imamu Zahabi ba shi ne ya wadatu a hannun malamai da ɗaliban ilimi a ƙasar Hausa masu wa'azi da karatu ba. Wani littafi ne da aka rubuta na ƙarya aka danganta wa Imamu Zahabi da sunan shi ne na Zahabi ɗin. Kuma wannan musibar ba kaɗai ta shafi Najeriya ba ne, ta shafi kusan ɓangarori da dama na duniya. Sai daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka ainihin wato gano haƙiƙanin littafin al'imamu Zahabi, kuma ainihin malamai suka ci gaba da buga shi suna ta haƙiƙin shi, irin su Dr. Samir Ibn Amin Az-Zuhairi, irin shi Al-Sheikh Mashhur Al-Hassan. Wannan nuskar da za mu dogara da ita ita ce taba'a ta biyu ta ainihin wato wannan littafi Kitabul Kaba'ir, wanda ainihin a Sheikh Mashhur yayi, wadda ainihin Maktabatul Furqan suka ainihin buga. Shi kanshi Mashhur ya yi ta haƙiƙin wannan littafi a ta haƙiƙin farko. To akwai dogayen bayanai da suka shafi littafin da mai littafin a wata doguwar muƙaddima da shi Mashhur yayi, wadda in Allah ya so ita kuma wannan muƙaddima za mu bi muna karantar da ita ga ɗaliban makarantar nan, a inda ita kuma za mu yi mata lamba daga ABC har zuwa ainihin Z in ya kama ya kai insha Allah ta'ala. Na haka a yau kai tsaye za mu ci gaba da karatun wannan littafi ne, gashi Al-Kaba'ir, wanda Alhafiz Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Az-Zahabi ya rubuta shi. Malam ainihin wato Mashhur ya yi tahqiqin wannan littafi hannu da hannu. Malam Mashhur ya ɗauki wannan littafi ne ya danƙa min shi a lokacin da muka haɗu yau kamar shekara 4 da ta gabata, a lokacin ainihin umra, ya taho min da shi musamman daga ƙasar Jordan, domin littafin yana da ƙarancin samu, don sa'ad da aka yi bugu na farko ya ƙare, mutane suka nemi littafin ruwa a jallo ba su samu ba. To ana bugu na biyu ba da jimawa ba sai ya ƙare. Don haka Allah cikin ikon shi muka yi magana lokacin za mu haɗu a 2008 August a umra, Shine ainihin ya zo mana da shi kenan kwafi guda ɗaya. Amma dai muna fatar insha Allahu ta'ala yanzu tun da shi kanshi yana da maɗaba'a, wato ainihin Addarul Asariya, tana da ainihin wato cibiya a Jordan, tana kuma da reshe a ƙasar Masar, insha Allahu ta'ala za a buga wannan littafi yadda zai dawo ya wadata a hannun al'umma baki ɗaya. Naka duk sauran abin da ya rage, kamar yadda na ce, na tarihin malamin da kuma tarihin littafin da kuma sauran littattafai da aka rubuta waɗanda suke da alaƙa da wannan littafin, da ayyuka da aka yi da waɗanda suka yi rubuce-rubuce a babin kaba'ir da sauran tahqiqat na wannan littafin, in Allah so ka neme su a cikin muƙaddimar da za mu zo mi. A yanzu, Bismillahir rahmanir rahim, rabbi yassir wa a'in. قال الشيخ الإمام الحافظ شمس الدين محمد بن أحمد بن عثمان الذهبي غفر الله له. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara karantawa da karantarwa da sharhi da wa'azi a ƙarƙashin wannan littafi. Muke cewa rabbi yassir, ya Ubangiji ka sauƙaƙe mana, wa'a'in, ya Ubangiji ka taimaka mana. قال الشيخ الإمام الحافظ شمس الدين محمد ابن أحمد ابن عثمان الذهبي، شيخ الإمامي كما babban mahaddaci Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad ibn Usman al-Zahabi, ghafara Allah lahu, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. A cikin nuskar da mashhur wa alama da ba, gashi ya ce fi nuskati ba, za mu rinka muna karanta 'yan ta'aliƙat da yake a ƙarƙashin wannan littafi da gwargwadon waɗanda buƙata ta kai wa matuƙa insha Allah. A cikin wannan nuska ta ba cewa aka yi Kitabul Kaba'ir, da haka aka fara: jam'u Sheikh al-Imami al-Alim zahid al-Abid Sheikh al-Islam al-Hafiz Abi Abdullah محمد بن أحمد بن عثمان بن قايماز الذهبي غفر الله له ولوالديه ولجميع المسلمين بمنه وكرمه آمين. A cikin wannan nuska haka ya zo cewa Kitabul Kaba'ir, wato littafin da ya tattaro bayanai da wa'azozi dangane da manya-manyan zunubai, tattarawar shehun limami al'alim masani, az-zahid mai taka tsantsan da duniya, al'abid mai ibadar Allah, Shaykh islam malamin musulunci, al-hafiz babban mahaddaci gangaran, Abi Abdullah baban Abdullahi, Muhammad ibn Ahmad ibn Usman, Muhammad dan Ahmad dan Usman ibn Qaymaz dan Qaymaz az-Zahabi, dan mai sai da zinari, dan mahaifin shi yake sana'ar sai da zinari, daga haka ake ce mishi az-Zahabi din. Ghafara Allahu lahu, Allah gafarta mishi, wal walidayhi, Allah ya ji kan mahaifan shi guda biyu, uwa da uba, wali jami'il muslimina, Allah ya ji kan dukkanin musulmi baki ɗaya, bimannihi, da baiwar Allah madaukakin sarki, wa karamihi, da kuma karamcin Allah. Amin, ya Allah ka amsa wannan addu'a ta mu. Mala ya ce muqaddimatul musannif, shimfidar mawallafi, shimfidar marubuci. Ita kalmar muqaddima tana zama shimfiɗa, tana kuma zama sharar fage. Amma akwai bambanci tsakanin muqaddima da ainihin wato tamhid. Amma galibi malamai in suka faɗi ɗaya takan tsaya a ainihin wato madadin ɗaya. Tamhid ko dibajiya ita ce kamar a ce za a yi ɗaurin aure ne sai a sa yara su share wurin, to shine tamhid, wato gyaran wurin tukuna. To sa'an nan aka zo ana shimfiɗa tabarmi fa, wannan kuma ita ce shimfiɗar da za a zauna a kai, ita ce matsayin muƙaddima. Ma'ana an kaga ana shara, to ana share fagen da za a yi wani abu. Lokacin da kaga an gama shara an kawo tabarmi ana shimfiɗawa, ya tabbata za a yi wani abu ɗin kenan. To matsayin ainihin dibajiya kenan ko tamhid da kuma muqaddima. Amma idan malami ya kawo a matsayin muqaddima kaɗai, Ya ja baki ya shiru, tana iya ɗaukar duka biyu, wato sharar fage da kuma ainihin wato shimfiɗa. Abin da ake kira da sharar fage a cikin fagen rubutu shine abin da za ka yi magana a kai, ka zo ka kawo jimillar tarihin wannan abu da kuma bayani a kai. Kamar a ce za ka yi rubutu ne dangane da tafsiri, sai ka kawo bayanai dangane da abin da ya shafi tafsiri da ilimin tafsiri, tarihin tafsiri, yadda malamai suka koma suna tafsiri, da irin rubuce-rubuce da irin halayen littattafan tafsiri, sai a kira wannan tamhidi ko dibajiya. To a lokacin da ka zo kuma ka fara bayyana makasudin ka kai a wajen wannan rubutun, to sai a ce ka fara muqaddima. Ko kun fahimta? Don haka wannan muqaddima ce da ita ba shi Zahabi ne ya kira kanshi da cewa al-musannif ba, in ma ya zama ko mai riwayar littafin ko mai kwafe littafin ko kuma shi malam mashhur da yake ainihin wato rubuta ta haƙiƙi ga wannan littafi. Ita kalmar muqaddima ana iya karanta ta da dal a yi mishi kasara a ce muqaddima, ana iya yi wa dal kuma fataha a ce muqaddama. Kowace aka karanta daidai ce, ba kuskure ba, sai dai ya kamata ka gane amma ma'ana takan canza. Idan ka ce muqaddima, wato kana nufin shimfiɗar da ta gabatu, wato sifa ce fa'iliya, ita ta gabatu. In ko ka ce muqaddama, dalin kai mishi fataha, wato sharar fagen da ake gabatarwa, wato ita ake gabatarwa. Sannan al-musannif, abinda ake nufi da al-musannif asali shine wanda ya zauna ya rubuta littafi. A ƙarƙashin wannan yana ɗaukar ma'ana ɗaya da al-mu'allif. Amma idan aka so a bambance mu'allif da musannif, sai a ce musannif shine wanda ya zauna ya ƙirƙiri littafi da kanshi ya rubuta. Mu'allif kuma shine mutumin da ya zauna ya rinka tattaro maganganun wasu malamai, yana tattarawa yana ainihin rubutawa. Don haka a ƙarƙashin wannan bambancewar, ƙudama'u an fi samun tasnifi cikinsu, mutaakhirina kuma an fi samun ta'alifi cikinsu. Wato malaman da suka gabata irin su Imamu Malik, irin su al-Imamu Abdurrazzaq, irin su Baqi dan Makhlad, irin su al-Imamu Abubakar ibn Abi Shayba, irin su Bukhari da Muslim da Tirmidhi, galibin su musannifai ne, su ne suka zauna da kansu suka yi tunani sai suka gaskata wannan tunanin nasu ta hanyar rubutu. Amma waɗanda suka zo daga baya irin su al-Imamu Nawawi da irin su al-Imamu Rafi'i da irin su Al-Ghazali da irin su al-Imamu Zahabi da irin makamantan waɗanda suka taho daga baya-baya dai har ka taho zamunna irin waɗannan, galibi za ka same su su kuma mu'allifuna ne. Sai dai nizar da su waɗancan ƙudama'u suke da ita, galibi suna da asalin isnadi da asalin riwaya, sannan suna da takaitattun isnadodi, don haka so da dama za a sami isnadojinsu sun inganta. Amma kuma na daga cikin matsalolin da ke tattare da littafansu, wani lokacin ba sa tsayawa suna tacewa, domin ƙoƙarin tarawa suke yi, kamar Imamu Malik, kamar Abubakar ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf, kamar al-Imamu Abdurrazzaq a cikin Al-Musannaf. Galibi waɗannan tarawa suka yi. To duk da an samu sa'o'insu ko almajiransu da suka zo bayan su irin su Bukhari da Muslim sun yi aikin tacewa da ta haƙiƙi, amma kaɗan ne a cikin aikinsu suke tsayawa su yi wannan aiki na tacewa, ba don ba su iya ba, sai don yanayin da suka samu kansu na cewa galibin abin da suke rubutawa a zamunansu ɗaliban ilimi da malamai suna iya karantawa su tantance, don haka su sai dai su tara. Sannan dalili na biyu kuma, a waɗannan zamunna nasu ana ƙoƙarin a tattara ilimin ne saboda malamai suna ta mutuwa, ana tsoron ilimin kada ya watse, don haka ƙoƙarin da suke tarawa. Su Imamu Bukhari da suka ɗan jinkirta daga bayan su Imamu Malik sai suka fara tsarawa da kuma tacewa da tantancewa. To amma da tafiya ta tafiya aka zo zamani na irin su al-Imamu Zahabi da irin su Ibnu Kasirin da irin su Al-Mizzi da Muhammad ibn Abdulhadi da babban malamin su Ibnu Taymiyya, to su kuma lokaci ne na a tsaya a tace a tantance kowace mas'ala da za a yi rubutu a kai. Don haka na daga cikin aikin fa'idar aikin mutaakhiruna, daga cikin alherin aikinsu akan samu da yawa akwai ta haƙiƙi a ciki.
Amma kuma su ba sa da asalin asanid. Don haka in aka samu mutaakhiri ya jingina da isnadojin qudama'u kuma ya yi aikin ta haƙiƙi a littattafan shi, kama al-Imamu Zahabi, to akan ainihin wato samu ayyukansu suna da nagarta ƙwarai da gaske. Haka cikin mu'asirin, idan aka samu wanda yake mu'asiri ne, ya dogara da ayyukan ƙudama'u, ya kuma ainihin tattauna, ya yi bincike dangane da ayyuka na mutaakhiruna, to sannan shi kuma ya zo yi aikin tahqiqi da ta'aliki da takhriji, to akan samu aikin shi shi kuma akwai jauda ƙwarai da gaske, kamar Malam Ahmad Shakir, kamar Malam Abdulrahman al-Muallimi, kamar Malam Nasiruddin al-Albani, kamar Malam Samir, kamar Mashhur, kamar su Ali Hassan da makamantan ire-iren waɗannan waɗanda suna nan da yawa a waɗannan zamuna. Allah ya albarkaci duniyar musulmi da su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka wannan shimfiɗa ce ta shi marubucin littafin a inda yake cewa: Alhamdulillahi alal imani bihi wa bi kutubihi wa rusulihi wa mala'ikatihi wa aqdarihi, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ansarihi salatan da'imatan tuhilluna daral qarari fi jiwarihi. هذا كتاب نافع في معرفة الكبائر إجمالا وتفصيلا، رزقنا الله اجتنابها برحمته. قال الله تعالى: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. فقد تكفل الله سبحانه وتعالى بهذا النص لمن اجتنب الكبائر بأن يدخله الجنة. وقال تعالى: والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون، الآيات. وقال تعالى: الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة مكفرات لما بينهن ما لم تغش الكبائر. فتعين علينا الفحص عن الكبائر ما هي لكي يجتنبها المسلم. فوجدنا العلماء قد اختلفوا فيها، فقيل هي سبع، واحتجوا بقوله عليه الصلاة والسلام: اجتنبوا السبع الموبقات، فذكر الشرك والسحر وقتل النفس وأكل مال اليتيم وأكل الربا والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات، متفق عليه. وجاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: هي إلى 70 أقرب منها إلى السبع. مقدمة المصنف، shimfiɗar mai littafi. Alhamdulillahi alal imani bihi, godiya ta tabbata ga Allah a bisa imani da shi da muka yi. Wa bi kutubihi, muna godiya ga Allah saboda littafan shi da ya saukarwa da bayin shi. Wa rusulihi, godiya ta tabbata ga Allah saboda manzannin shi da ya aiko. Wa mala'ikatihi, haka nan godiya ta tabbata ga Allah saboda bayin shi mala'iku waɗanda ya halitta suna ainihin bauta mishi. Wa qadarihi, godiya ta tabbata ga Allah da dukkan ikon shi fanni fanni. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin, Allah ya daɗin tsira ga shugaban mu Annabi Muhammad, wa alihi, da mutan gidan shi, wa ansarihi, da mataimakan shi. Salatan da'imatan, Allah ya daɗin tsira ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da mutan gidan shi, tsira wanda yake na dindindin, tuhilluna daral qarar, wanda har zai kai mu zuwa ga ainihin gidan tabbata, fi jiwarihi, a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato muna masu godiya ga Allah akan imani da Allah ya sauƙaƙe mana muka da shi da littafan shi da manzannin shi da mala'ikun shi. Muna masu godiya ga Allah da Allah ya sa muka yadda da ikon shi da ƙaddarorin shi, kamar yadda muke roƙon Allah ya daɗin tsira ga ainihin Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama da mutan gidan shi da duk waɗanda suke taimaka mishi. Muke roƙon Allah ya ƙara musu aminci ko kuma tsira wanda yake na dindindin, wanda wannan tawassuli da imani da salati muke fatan Allah Maɗaukakin sarki ya isar da mu Har zuwa ainihin aljanna matabbata, muna masu kusanta fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Malam Zahabi ya ce, haza kitabun nafi'un, wannan littafi ne mai amfani, fi ma'arifatil kaba'ir, dangane da sanin manya-manyan zunubai, ijmalan wa tafsila, a dunkule da kuma bayani ɗaiɗaiɗaiɗai. Wato wannan littafi a tattare zai tattaro maka kaba'irai, ya sanar da kai menene kaba'ir, menene manya-manyan zunubai, sannan kuma zai bi ɗaya bayan ɗaya maka bayani akan hukunce-hukuncensu dalla-dalla. Razaqana Allahu jitinabaha bi rahmatihi, Allah ya azurta mu da nisanta waɗannan manya-manyan zunubai saboda girman rahamar shi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan har kuka nisanci manyan manyan zunubai da aka hane ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, to za mu gafarta muku ainihin wato ƙananan zunubanku, wa nudkhilukum mudkhalan karima, sannan za mu shigar da ku wata mashiga mai girma, ita ce aljanna. A bisa ɗabi'ar malaman Ahlus sunna, wanda su jalinsu kaɗai shine Alƙur'ani da sunna, yayin da malam ya zo zai fara sharar fage da kuma shimfiɗa dangane da wannan littafi da zai rubutu a kai, sai ya fara da ainihin aya ta Alƙur'ani, zai sake biyo baya da wata ayar ta Alƙur'ani, ya sake biyo baya da wata ayar ta Alƙur'ani, sa'annan ya sake biyo baya da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacce, sa'annan ya biyo baya da maganan manya-manyan malamai daga cikin malaman sahabbai irin su Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara musu yarda. Wannan ita ce da'awa ahli sunna tun farko har ƙarshe. Duk wanda ya da'awar shi ahli sunna ne ya sauka daga wannan manhajin, batacce ne, ba ahli sunna ba. Na haka ahli sunna in yi magana cewa yake Allah ya ce, Annabi ya ce, sannan sai ɗaure kuma maganar da maganganu da fassara ta malaman farko cikin malaman sahabbai, su ne ainihin ake kira malaman salafus salih. Ma'ana wannan shine manufar da'awarmu, bin Alƙur'ani da sunna a bisa fassara da fahimtar malaman farko, ba a bisa fassara da fahimtar mu ba. Duk wani wanda zai zama shi ne zai fitar da fassara shi da fahimtar shi akan wata aya ko akan wani hadisi, wanda wannan fassarar tashi da wannan ainihin fahimtar tashi a samu ta saba wa wadda Annabi ya gina sahabbai a kai, to ba ahli sunna ba, ko me ya kira kanshi ya bata. Allah ce waye, wa man yushakakar rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wanda duk yake saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake bin wata hanya wadda ba ita ce hanyar muminai ba, to shikenan wannan mutum ya nemo wa kanshi bata, ya kuma nemo wa kanshi hallaka. Don haka abin da ya nema Allah ya ce zai bashi, sannan ranar lahira kuma Allah zai tunkuɗa shi wutar jahannama. Allah wadarai mutum ya gama rayuwa a wannan duniyar ya waye gari kuma a ranar lahira a cikin wutar jahannama. Haka duk wani wanda zai magana ya tattali aya, ya tattali hadisi. Ayar shi da zai tattala, ya tattala ayar da za ta zama nassi ce, domin ba wai aya ce ake kira nassi ba, saɓanin yadda mutane ke tunani. Sai in ya zama ayar ta yi daidai da abin da ake magana sannan ake kiranta nassi. In ba haka ba, ba nassi ba ce. Abin da ake nufi nassi ita ce hujja wadda ta daidai da maganar da ka faɗi. Hadisin ma ya zama nassi ne, sannan hadisin ya zama ingantacce ne. Ita ma wannan maganar da za a kawo daga sahabi ko tabi'i ko wani wanda ba su ba, a tabbatar da cewa an tabbatar da ingancin maganar zuwa ga wannan malamin kafin a danganta gare shi. Domin kamar yadda ya haramta a yi ƙarya da maganar da ba ta Annabi ba a danganta ga Annabi, haka yake haramun ne a yi ƙarya ga wani malami a danganta ga maganar da ba ta shi. Idan za a ɗauko aya, a tabbatar cewa ita ayar ta tabbata cewa aya Alƙur'ani ce ita ma aka ɗauko ta. Kar ai irin yadda da dama aka samu wasu malamai suna hawa kan mimbarai suna jawo ayoyi na ƙarya wanda babu su a cikin Alƙur'ani. Sai ka ji an karanta malami har shi maja baki saboda tsabar yi wa Allah rashin kunya, ka ji an ce wai Ala gafarta malam, me Allah ya ce? Ala la'anatullahi alal kadhibin. Shi kuma sai ya rera. Duk cikin Alqur'ani babu ala la'anatullahi alal kadhibina, babu, ba aya bace, aya ce ta ƙarya alarmomin Najeriya suka kirkira, masu wa'azi kuma suke ɗaure musu gindi suna fassara ta. Babu wallahu khairun mu'in, babu wannan duk cikin Alqur'ani, babu. Ka je ka binciki alarammanka, ka je ka binciki haddarka, ka je ka duba Alqur'anin ka tun daga Suratul Baqara, tun daga Fatiha har Suratul Baqara har Suratul Nas, babu la'anat ala la'anatullahi alal kadhibin, ba aya bace. Dan haka ita ayar a tabbatar cewa wannan aya aya ce. Domin irin haka ya faru a gaban wani sarki daga cikin sarakunan musulunci, wani ya zo yana jan aya a matsayin shi malami ne, yana cewa wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Sai ya ce wallahu ghafurur rahim. Sai wani ba kauye ya ce wannan magana waye? Aka ce magana Allah ce. Ce ƙarya ne. Sai malamin ya ce wa sarki, ranka ya daɗe, kana jin ba kauye yana ƙaryata aya a gabanka? Ba kauye ya ce in dai wannan maganar ta Allah ce, to babu hikima a ciki. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu ghafurur rahim. Yace sam, wannan ba aya bace. Saboda haka jama'a kun ji wannan magana, sai ta tayarwa da malamin nan hankali. Da ta tayarwa da malamin nan hankali, sai malamin nan ya ce to yanzu abin da za a yi, ai sai sarki ya ce abin da za a ɗauko Alƙur'ani. Aka je aka ɗauko Alƙur'ani, ana dubawa sai aka ga wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Sai ba kawai ya ce yanzu na ji magana, yanzu na ji magana. To kun ga dole ne ka daina wani rawa kafa. Alƙur'ani ya wuce wasa. Galibi kuma Allah yakan kunyatar da mutane ta hanyar Alƙur'ani, mutanen da suke fari'a. Ka haddace Alƙur'ani, madadin ka zauna kai ta ibada da shi, kai ta tilawa shi da daddare da rana kana salloli, sai kawai ka cika gari da turare ɗan goma da babban riga, ka sanya hirami na Makka, kana ta toroko a gari ana cewa ai ya haɗa hadda, ai ya haɗa hadda, kana ta doro kamar kabuwa, duk hadda ta tarwatse ta rikice baka sani ba, ana ta cewa ai ya haɗa, ai ya haɗa. Amma kana nazarin shi da daddare, kana tashi kana salloli da daddare, kana aiki da shi, shine babban magana. Saboda haka wajibi ne in za a yi hujja da aya a tantance, a tabbatar haka ayar take, musamman ayoyi irin waɗannan masu ƙarewa da wallahu ghafurur rahim, wallahu azizun Hakim, wallahu kaza, wallahu kaza. Sai ka natsu, dan Alqur'ani wallahi tallahi maganar Allah ce. Allah da kan sai da ya ce wa annabin shi sani quri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Za mu karantar da kai karatun da yake ba za ka manta ba sai abin da Allah ya so. Har annabi ashe yana mantawa sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ita ce magana ta farko. Magana ta biyu, hadisin da zaka kawo, idan har zaka kawo shi da larabci ne, ka tsaya ka tantance shi, kar ka ɗauki irin wannan shirme da ustazan zamani suke. Duk hadisin da Ustaz zai kawo sai ka ji ƙarshe ya ce auka ma qala Rasulullahi. Hadhihi bid'atun ba'da irad al-hadith. Duk hadisin da za ka kawo ka tantance shi tukuna, in ka tabbatar haka ne to sai ka faɗi kai tsaye. Ran da shakka ta kama ka shine babu laifi sai ka ce auka ma qala sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba ya zama duk hadisin da ka kawo ba kullum sai ka ce auka ma qala sallallahu alaihi wa sallam. Hadhihi bid'a, hadhihi maqula bid'iyya. Ko kun fahimta jama'a? Don haka a kiyaye. Sannan idan magana ce zaka kawo daga wani malami na musulunci, ka tabbatar a ina ka ɗauko ta, ka tabbatar ka fahimce ta da kyau, don kar a zo neman ina take kuma ka zo kana wa'in wa'in kana cewa ai wani littafi ne duk gurin babu littafin. A ƙarya ne. Hawa muka yi mutane barazana, da ne ake wannan barazana ta ƙauyenci. Yanzu ba wani littafi da babu shi a wani gari, duk wani littafi yanzu akwai shi a kowane gari. Don ya maka ƙarya, juya handset ɗinka ka sa ka buga shi a intanet ka nemo shi, tun za ka samo shi. So babu sauran wannan ƙarya, ƙarya ta ƙare with the modern technology, with the advent of the modern technology.
Tabbatar da cewa littafin gashi a gabanka ka karanta. In ba haka ba ka ce a duba littafi kaza, juz'i na kaza, shafi kaza, ko kuma ka ce ku bari zan zo da littafi. Don haka Imamu Zahabi sai ya fara da ainihin aya ta Alqur'ani, ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan har kuka nisanci manya-manyan zunubai da muka hane ku, to nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ƙananan zunubanku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, sai mu ainihin wato shigar da ku mashiga wadda take ta karamci, ita ce aljanna. Wato wannan aya a cikinta akwai gargaɗi dangane da munanan ayyuka, cewa Allah Maɗaukakin sarki baya gafarta su sai in an tuba. Akwai kuma bishara dangane da ƙananan ayyuka akan cewa Allah Maɗaukakin sarki na kiyaye ka, na tsare ka in ka kiyaye manya-manya daga ƙananan. In kuma abu ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ka samu kanka a ciki, to Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta maka ƙananan saboda nisantar manya. Amma za mu zo mu ji sharaɗi na biyu. Sharaɗin farko na gafarta maka ƙananan zunubai su ne in ka nisanci manya, sharaɗin farko kenan. To za mu zo mu ji na biyu insha Allahu ta'ala. Sannan in Allah ya gafarta maka waɗannan ƙananan, sai kuma ya maka alƙawarin shigar da kai aljanna. Faqad takaffala Allah subhanahu wa ta'ala bi hadha an-nass. Kaga da wannan nassi ƙarara Allah ya lamunce liman ijtanaba al-kaba'ir, ga duk wanda ya nisanci manya-manyan zunubai, bi an yudkhilahu aljanna, akan cewa zai shigar da shi ainihin aljanna. Misalin wanda ya nisanci gulma da cin naman mutane, to da wani musulmi zai zo wucewa sai ya dan harare shi haka. Harara ita ma gulma ce da ido. Ka je ka samu saurari kasusuwanmu da muka yi wanda muka sa mishi gulma. Harara ita ma gulma ce. Hakanan da baki ka nuna shi, ita ma gulma ce, zinɗe, tsegumi. To amma in ka nisanci babbar, ita ce wadda za ka buɗe baki ka ce kun ji labarin wane ya yi kaza, a halin ya tabbata ya yi fa, don in bai ba ƙazafi kai mishi, ya tabbata ya yi, sai kuma ka zo kana zancen. Wannan ita ce gulma. To in ka nisanci irin waɗannan, to ‘yar harara da za ka yi ko ɗan tsegumi da baki haka, to sai Allah madaukakin sarki sai ya yafe maka, tare da alkawarin kuma zai shigar da kai ainihin aljanna. Wannan ita ce aya ta ainihin 31 a cikin Suratun Nisa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wallazina yajtanibuna al-kaba'ira wallazina yajtanibuna kaba'ira al-ismi wal fawahish, waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai da manya-manyan saɓannin Allah, wal fawahish, da manya-manyan alfasha. In an so bambance al'isim da kuma alfawahish a nan, sai a ce al'isim su ne zunubai waɗanda ake aikatawa da gaɓoɓi wanda ba baki ba, alfawahish kuma zunubai waɗanda ake aikatawa da baki. Ma'ana mutanen da suka nisanci aikata zunubai da faɗin munanan maganganu. An fahimta? Wa idza ma ghadibu, sannan idan suka yi fushi, hum yaghfiruna, suna hucewa, suna yafe wa musulmin da suka yi fushi da shi. Waɗannan ainihin wato ayoyi su kuma yabo ne gawa ga wanda ya siffantu da waɗannan siffofi na nisantar manya-manyan zunubai da alfasha, da kuma in yi fushi yana ainihin hucewa. Wannan su ne ainihin wato ita ce mala ya ce gashi al'ayat, ka karanta ayoyin da suka zo tun daga ainihin wato aya ta 37 kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi falalolin masu yin haka, a inda su ma daga ƙarshe ya musu alƙawarin ainihin gafara. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ke cewa allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha, waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai da kuma manya-manyan alfasha, illan lamam, illan lamam, sai dai ‘yan ƙananan zunubai. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, Lallai Ubangijinka yana da ainihin gafara mai faɗi, kuma gafarar shi za ta je ga waɗanda ainihin wato suke nisantar manya-manyan zunubai da manya-manyan alfasha, to Allah zai yafe musu 'yan ƙananan ainihin zunubai ɗin. Kamar mutumin da ya nisanci shirka, to in ya samu kanshi a wajen riya ko a wajen sum'a, za a gafarta mai. Kaji sharaɗin farko kenan, sharaɗin shine ya nisanci me? Ya nisanci shirka. To in yi riya ko kuma in yi sum'a, yayi wani abu dan a gani a je a faɗa, ko dan a ji a je a ƙarar a ba da labari, to wannan yanzu shi kanshi asali laifi ne babba, amma in aka gwada shi da shirka to ya waye gari ya zama ƙarami. Wato asali a musulunci babu wani ƙaramin laifi, babu wani babban laifi, sai dai in an zo gwaji. Kamar yadda dogon wando da gajeren wando dukkaninsu in ka sanya wa yaro ƙarami me suke zama? Dogo. Da dogon wando da gajeren wando in ka sa wa wada dukkansu me suke zama? Dogo. Ashe kaga duk wani wando dogo ne, amma ana cewa wando dogo ne ko gajere da gwargwadon tsawon wanda ya sa shi. To zunubi ana ce mishi babba ne in an samu wani ƙarami kusa da shi. Ana cewa zunubi ƙarami ne in an samu akwai wani wanda ya fi shi. Misali, wanda ya mari musulmi da wanda ya kashe musulmi, da marin musulmi da kisan musulmi dukkansu haramun ne, kuma dukkansu manya-manyan zunubai ne. Amma in aka ɗauko mari aka gwada da kisa, to kaga yanzu kisa ya zama babba, mari fa ya zama ƙarami. Don haka riya shirka ce, riya haramun ce, riya kabira ce min kaba'ir zunubi. Riya tana daga cikin manya-manyan alkaba'ai, manya-manyan zunubai. Amma in kuma aka ce ga shirka, to sai riya sai ta koma ƙarama a gaban shirka. Ko kun fahimta jama'a? Don haka duk ginin da yake hawa ɗaya ne yana da tsawo in an gwada shi da ginin da yake ainihin wato tashi guda ne, ba a ɗora komai a kan shi ba. To shi kuma wannan da aka ɗora hawa ɗaya, in ya tsaya a gaban ginin da yake hawa 10 fa, kaga shi ma ya zama ƙarami. Saboda haka idan ka gane wannan, kar ka ruɗu da an ce zunubi kaza ƙarami ne ya buɗe maka ƙofar ka je kai ta yi. A'a, ka nisanci dukkan zunubai. Amma a nan ana son a bayyana maka falalar nisantar manyan zunubai ne kaɗai. Don haka su ayoyin kar ka fahimce su a rigingince, ka fahimci cewa suna buɗe maka ƙofar ka je kai ta yin tsegumi ne, kai ta yin zinɗe tun da mai baka yin gulma. Ayoyin kar ka fahimci cewa suna buɗe maka ƙofar ka sa hannu ka taɓa wannan yarinya, ka sa hannu ka taɓo wannan, ka sa hannu ka yi kaza saboda baka zina. Ayoyin ba suna buɗe maka ƙofar ba ne ka je ka sha ƙwaya ko ka sha wani abu da zai bugar da kai saboda baka shan giya. Ba haka ayoyin suke cewa ba. A'a, abin da ayoyin suke nuna maka shine muhimmancin nisantar manya-manyan zunubai na saman maka da gafaran ƙananan zunubai. Ka ji abin da ayoyin suke nunawa. To kamar yadda na ce, wannan ma fa sharaɗi ne na farko, domin mujarradin nisantar babban zunubi kaɗai har wa yau bai isa ya share maka ƙananan zunubai ba in an dubi wasu nassoshin, sai kuma an dubi sauran sharuɗan da suka zo cikin nassoshin. Don haka wannan aya tana ɗauke da sharaɗi na farko ne, shine nisanta. Kaga a nan Allah yana neman ka da ka nisanta ne. Don haka menene ka san zai taimaka maka wajen aikata zina? Browsing na pornographies. Kana buɗe intanet kana ganin tsiraicin mata, kana kallon Nigerian film, kana kallon blue film. Ka san cewa waɗannan za su taimaka maka wajen aikata zina? E, to kallon waɗannan abubuwan su ake kira yanzu alkaba'ir. To nisantar su shi ake nema. Ko kun fahimta jama'a?
Don haka duk abin da zai kusanta ka zuwa ga wani zunubi, to ka nisanci wannan. Don haka in ka san zamanka a anguwa kaza zai haifar maka da mu'amala da bokaye da 'yan tsubbu, zamanka a anguwa kaza zai lalata tarbiyyarka, zama a shago kaza zai sa ka rinka kasuwancin da bai halatta ba, to yanzu kafin a kai ga wannan kasuwancin da bai halatta ba, zama a shagon shi kanshi Allah yake cewa ka nisanta. Ko kun fahimta jama'a? Don haka wannan hani ne ga abin da zai kai ka zuwa ga saɓon Allah, to shi ya fi tsanani game da a hana ka aikata saɓon Allah ma. Wato wannan yana nuna gaba ɗaya kar ka kusanci kaza. Sai Allah ya ce wala taqrabu zina wala taqrabu malal yatimi. Kaga kusantar zina, kusantar dukiyar maraya, yanzu ba a kai ga cinta ba. In ka san cewa in sun baka ajiya zaka cinye, to haramun ne ka karɓi ajiyar. Haramun ne ka karɓi ajiyar, saboda ka san da ka karɓa zaka cinye. To cin dama haram ne, kowa ya sani. To amma kusantar cin shine karɓan ajiyar, to haramun ne. Da wannan ne in ka karanta ainihin hadisin Bukhari da Muslim, yana nan cikin Riyadu Salihina, lokacin da wani ɗan ta'adda ya kisan kai 99, ya je yana neman fatawa wace hanya zai bi Allah ya yafe mai. Aka haɗa shi da wani jahili da sunan malami, ya mai fatawa cewa Allah ba zai gafarta mai ba, sai ya haɗa da shi ya kashe, ya zan ya kashe mutum 100. Lokacin da ya je aka ce fadulla ala rajulin alimin, a can ku sai aka ce fadulla ala rahibin, can mai ibada, nan kuwa alim. Da aka nuna mai malami, sai malami ya ce wa man yahulu bainahu wa bainat tauba, hadhihi ijabatu alim. Maganan malami ta sha bamban da maganar jahili. Wannan ya zauna ibada ike ta baya neman karatu kuma bai da karatu. Don haka ɗan laifi kaɗan yakan girmama shi. Me kake tunanin mutumin da ya zauna irin haka a masallaci, ba abin da yake sai ibada amma bai san komai ba? Aka zo aka ce mishi ai na samu wani musulmi na gaggaura mai mari, sai ce la ilaha illallah, kamar musulmi, wai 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 wai, sai fashe da kuka. Me kake tunanin wanda zai girmama mari? To kuma me kake tunanin aka ce mishi an kashe mutum 99? Kai, sai ce ina Allah ba zai gafarta maka ba. Wai yanzu kai in ya taɓa jin ayar suratul nisa, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan wa ghadiba, sai ce ina Allah ba zai gafarta maka ba. Amma kaga malami fa sai ce wa man yahulu bainahu wa bainat tauba, sai ce amma ya je gari kaza da kaza ya zauna. Na daga cikin wasiyoyin da ake wa idan kasancewa kai ɗalibi ne a cikin jami'a, kana zaune a hostel, za su rinjaye ka wajen sauraren music, za su ainihin rinjaye ka saboda hirarraki da za su zo suna yi na irin yadda suka more suka cashe a wurin fati a daren jiya. Za su zo suna mammanna hotuna da za su rikita maka lissafi. Za ka kwanta bacci lokacin sallah asuba, kana son ka tashi, in ka makara ba za su tashe ka ba, don su ba sa sallah, ko kuma su ba sa yi sai in wani dalili ya sa sun tashi. To sai a ce maka kai ka nisanci zaman hostel. To kaga zaman hostel gare ka haramun ne, wajibi ne ka nisanci zaman hostel. Saboda me? Saboda zama a hostel din zai kai ka ka iya zama fasiki, zama a hostel din zai iya kai ka ka zama mujirimi ko azzalimi, ko ka zama shashasha, ko ya zama baka da ta'azimu sha'airillah, girmama abubuwa waɗanda Allah ke girmama su. Ya zama a sanya karatun alkur'ani sai kuma ka ji wani ya sa music, a sanya karatun alkur'ani sai kuma ka ji kawai wani yana hira, ko kuma kawai wani yana cikin wani hali na nuna shi ba abin da ya dame shi, bai ma san me ake ba. To wajibi ne sai ka lura da wannan. Idan ya zama idan ka bar ɗanka ya yi bodin zai tafi ya lalace, To wajibi ne sai ka hana shi yin boarding ɗin. Sai ya zama mai kenan ka ainihin wato kare shi daga kaiwa zuwa ga waccan lalatar. To wannan ita ce ake kira sabbin zari'a a cikin ka'idar malaman usulul fiqh, wato toshe kafar da za ta kai ga wata barna. Mutumin da ya kai ga aikata kisan kai da zina da cin riba ko dukiyar maraya, to wannan ya kai ga mustawa ta fasikanci. To abin da ake cewa, wace hanya ce za ta hana shi zuwa ga kaiwa ga wannan? To sai ƙoƙarin yanke alaƙar wannan hanyar. Shi yasa idan kin san cewa kina da wani layi wanda suke bugo miki, suke damunki, suke gallabarki, ba da maganar aure ba ko kuma ke matar aure ce, to yanzu ci gaba da mallakar wannan layin haramun ne gare ki, sai ki karere sim ɗin, sai ki watsar da shi, sai ki mallaki wani. Dan ba haka ba, wata rana tun ba kya sauraren su, wata ran za ki saurare su. Saboda shedan yana da irin nashi muryoyin, yana da irin nashi kalmomin, yana da irin hanyoyin da yake jan hankali. Haka kai ma in ya zama akwai wasu da ke fusgarka zuwa ga wani nau'i na sabon Allah, kasancewa zamanka a cikin jami'a kaza ko ta kaza handset kaza ko sim kaza, sai ka karya wannan sim card din, sai ka canza layi, ya zama gaba ɗaya kayi watsi da su. Domin shedan yana da madarij, yana da matakai na lallashi. In ka ce ba za ka yi kaza ba, sai ce to kai kaza mana. In ka ce ba za ka yi kaza ba, sai ce to kai kaza mana. In ka ce ba za ka yi kaza ba, shikenan. Yarinya sai ka ganta afifa mai kame kai a cikin jami'a, sai ga suna ta jan hankalinta. In ta ƙi, sai a ce mata to shikenan, wannan party ɗin dai da za a je, har amir ma na MSS zai je, je ki kuma ki tambaye shi. To tambayar ita ce, zuwan da amir zai yi ya halatta? Ya halatta ba, amma duk matakai ne. Sai a ce to shikenan, in baki yarda da mu ba, aikin yarda da su ustazu kaza ko kuma sista wancan ma za ta je, ki je ki bi ta. Su sista wancan su mala'iku ne, su annabawa ne ma'asumai? So da haka wajibi ne sai ku kula da wannan. Yanzu Allah a cikin waɗannan ayoyi yana magana ne dangane da me? Allazina yajtanibuna. A can fa yana cewa in tajtanibu, a nan fa yana cewa wallazina yajtanibuna. Na haka ayar farko Allah Maɗaukakin sarki gargaɗi yake tare da muhimmancin nisantar manyan zunubai, yayin da ayoyi na biyu da na uku Allah yana bayyana falalar waɗanda suka nisanci manya-manyan zunubai ne. Daga ƙarshe ka duba inda Allah ya cike wannan aya da cewa inna rabbaka wasi'ul maghfira, Ubangijinka mai gafara ne, gafara mai faɗi. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ardus samawat. Saboda haka Ubangiji yana da faɗin gafara, bayan ya gafarta maka, ya yafe maka, ya wanke ka, kuma sai kawo aljanna sai baka. Yanzu fa kaji me laifi ne kai, amma kuma sai kawai gari a aljanna. Ba fa aikin alheri kai ba, mugun aiki ne kaɗai kan nisanta. Shi yasa malamai suka ce da mutumin da yana sha'awar ya aikata saɓon Allah, yana da halin ya aikata, kuma sai ya ƙi aikatawa saboda tsoron Allah, da mutumin da ba shi da halin aikata saɓon Allah balle ya aikata, wane ne yake da falala? Tabbas na farko ne. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yana da rai, yana da lafiya, yana da ƙarfi, yana da samartaka, yana da structure, gashi presentable in ji bakin gayu, sanɓalelan saurayi wanda wando ke zama a kwankwason shi, riga ta tsayu a kafaɗar shi, in ya kawo tabarau ya sa komai ya sa, sai ka ga ya zama fantastic, wanda duk matar da ta gan shi za ta ce kai wannan ya haɗu. Sannan ga lafiya yana da ita, in ya tafi kuma za a yarda da shi, idan kuɗi ne yana da su, duk wata dama yana da ita.
Amma sai ji tsoron Allah, shine sai Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, ya ji tsoron darajar ubangijin shi, ko kuma ya ji tsoron ranar da Allah zai jawo shi ya tsaye da shi a gaban shi babu tarjaman, babu tafinta, ba mai fassara. Ya ji tsoron wannan matsayin. Wa nahan nafsa anil hawa, ya hana zuciyar shi abin da take so. Sai Allah ya ce fa innal jannata hiya al ma'awahu, ai aljanna ce makomashi. To kun ga a nan mutumin da ya zama yana son ya je kaza, amma in ya je za su ce tsoho ne, in ya je zai ce ba shi da ƙila jiki, ba sa ƙaunar shi, ko kuma a'a ba shi da kuɗin da zai je ya saɓan Allah, sai ya ce to ya haƙura ma. A yau ba dole ka haƙura ba, in ba ka haƙura ba je kama na ka ga wulaƙanci, so ba ka da wani lada. So da haka ya kamata mutane su tantance. Aikata alkhairi yana jawo lada a musulunci. To gudun saɓan Allah da nisanta saɓan Allah da kaucewa saɓan Allah dan Allah, ka kiyaye sharaɗin, shi ma yana jawo lada. Hadisin Abdullahi dan Umar da ke cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisul ghar gashi nan cikin Riyadus Salihin, shi ma dalili ne akan haka. A yayin da suka yi tafiya, wasu bayin Allah ne musulmi cikin salihan farko, hadan ya taso ga dare, sannan ga tsakiyar daji, babu inda za su shiga su fake. Suka shiga cikin kogon dutse, suna shiga sai wani falalan dutse ya sako sai ya doɗe ƙofar kogon. Sai suka natsu suka ce to yau kan kowa sai dai ya roƙi Allah da wani kyakkyawan aiki da ya aikata. Na farkon su me ya ce? Ya tawassuli ne da biyayyar iyaye, ya fifita iyayen shi akan matar shi, ya fifita iyayen shi akan 'ya'yan shi, ya fifita iyayen shi akan dukiyar shi. Ya ce ya Allah, wannan darajar ta iyaye da ne idan na yi dan kai ne, Allah ka yaye mana halin da muke ciki. Sai dutse ya matsa, amma kafa bata kai su iya fita ba. Sai koma gefe guda, na biyu ya taso. Shi ko na biyu ya jarabtu da ya zina da wata 'yar baffan shi ce. Sarki ya tabbata ga Allah, kaga ya halatta ya aure ta don 'yar baffan shi ce, amma kaga bai jarabtu ya aure ta ba, amma ya jarabtu da ya zina da ita. Ya kaɗa ya raya, ita kuma taƙi. Sai halin yau da gobe na talauci ya buge ta, rannan sai ta zo sai ta ba da kai, ta karɓi kuɗi. Sai da ya kwanta tukuna, sannan sai ta ce mishi ka ji tsoron Allah, waɗannan kuɗi da ka bayar ba kuɗin sadaki ba ne, don haka har yanzu ba su halatta maka wannan farjin ba. Kalmar da ya ce mata, ta ce mishi ya ji tsoron Allah, sai ta sa ya tashi yana ɓarin jiki, sai ya ɗaga ta, bai yi wannan lalata da ita ba. Me ya biyo baya? Kuɗin ma ya bar mata, ya tashi ya tafi. Sai ce ya Allah, wannan abin da ya yi idan ya bari ne saboda Allah, Allah ya buɗe musu. Sai dutse ya matsa. Kaga Allah ya karɓi cewa saboda Allah ɗin ne. Dan a nan duk wani aiki mai maguɗi ba zai shiga ba. Na ukun su kuma fa kiyaye amana yayi. Mutane ne suka yi mishi aiki, ‘yan kwadago ko ‘yan barema suka zo suka yi mai aiki, sai guda ɗaya ya tafi bai karɓi haƙƙin shi ba. Nan talauci ya buge shi, sai ya zo ya ce a bashi haƙƙin shi. Madadin ya sa a kore shi ya wulaƙanta shi, sai ce gaskiya ne. Sai ce duk dukiyar nan da ka gani taka ce. Ashe wannan dukiya bai batta a yadda take ba, sai ya je ci gaba da jalauta ta, sai ta haɓaka, ta fitar da bayi masu yawa, shanu, raƙuma, dabbobi, dukiya. Ya ce duk dukiyarka ce. Bawan Allah ya kora, sai ce ya Allah, in dan kai ne wannan abin, Allah ka buɗe mana halin da muke ciki. Sai dutse ya buɗe, sai suka fita su uku. Hadisin Abdullahi dan Umar yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Wannan hadisi yana bayyana mana kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake karɓar biyayyar iyaye da aka yi saboda Allah kuma a yi tawassuli da ita, haka Allah Maɗaukakin sarki yake karɓan wanda ya ƙi aikata saɓan Allah saboda tsoron Allah. Shine wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa 'anil hawa.
Wannan ya ce da ya fi shekara ya jarabtu da ita, yau ga ta ya samu iko a kanta, ta saki jiki ta ba da kai, amma tana kiran ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, shikenan sai ji tsoron Allah. To duk wanda ya zan ya bar zina ne saboda tsoron Allah, ya bar shan giya saboda tsoron Allah, ya bar cin hanci saboda tsoron Allah, ya bar aikata duk wani mugun aiki saboda tsoron Allah, to wannan mutumin shi yake kira salihi. Kuma in yi tawassuli da wannan rashin aikata tsoron saɓon Allah saboda Allah, Allah zai karɓa. Da wannan ne za ka gane muhimmancin masu wa'azi, ya wuce muhimmancin 'yan sanda, ya wuce muhimmancin kotuna, ya fi muhimmancin Operation Flush Out, ya fi muhimmancin Operation Damusa, ya fi Operation Kunama, ya fi Operation Yaƙi, ya fi Operation ko menene. Ba don kuma ba saboda su masu wa'azi ba da bindiga suke tsoratar da mutum ba, suna tsoratar da mutum da Allah ne. In ya tsoraci Allah sai ka ga duk inda yake ya zauna lafiya. Ku je ƙasar Makka da Madina ku gani, ku je ƙasar Saudiya ku gani. Ka je ka ga direba ƙarfe 2 na dare zai shaƙe mota da fasinja daga Makka ya kama hanyar Madina, kowa da kuɗin shi da guzurin shi. Daga direban har fasinjojin ba wanda yake tsoron ɗan fashi don babu ɗan fashi. Ka je ka sami 'yan sanda ƙwaya biyu an aje su a tsakiyar daji, daga su sai mota sai wayar tarho a hannunsu kawai, ba bindiga ƙatuwa ba ƙarama. Sannan gabas da yamma, kudu da arewa, kilomita 100, 200, 300, 400, ba abin da ke wurin sai daji da duwatsu kawai, ba gida ko ƙwaya ɗaya. Amma za ga komai tsakar daren direba ya zo sai ya fakin, in ya fakin a duba, sannan a bashi umarni ya wuce. Babban malamin duniya, al'allamatu salafi, Sheikhul Islam Muhammad Salih al-Usaimin, tafiya suke da direban shi. Direba ya take mota sai ya wuce ka'ida. Duk Saudiya in ka taka mota ta wuce 120 sai ka ji ta fara bifin, tana ɗiɗɗit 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 ɗiɗɗit. Shikenan tana wucewa sai yan Road safety suka tsaye da motar. Da suka tsaye da motar, ɗan Road safety yana leƙowa sai ga wai malami a ciki, sai ce a to a sauka lafiya, sai direba ya wuce. Sai Usaimin ya ce mishi, a lafiya aka tsaye da mu kuma nan da nan na ga an gaishe mu an ce mu wuce? Ya ce ai na yi laifi ne ala gafata malam, na taka motar ta wuce ka'ida ne, to da za su ci tarata ne, shine sai suka ganka a ciki. Sai ce to samu yuton ka yo kwana, yo kwana. Yace yo kwana, yo kwana. Suka dawo. Yace kai eh ba laifi muka yi ba. Yace a karmakalla ai ba kuma. Yace a'a, nawa ne garama, nawa ne tarar, rubuta receipt. Yace riyal 100 ne. Yace to ga 50, shi kuma direba ya baka 50. Yace shi direba ya biya rabi, shi da ya laifi, ni kuma ya yi laifi ban mishi wa'azi ba, ban hana shi ba, ni ma biya rabi. Usaimin me ya kawo haka? Tsoron Allah, tsoron Allah. Saboda haka ku duba adadin tsoron Allah da ke ga mutanen ƙasar Saudi Arabia, shi yasa adadin kuɗin da ake kashewa na security bai kai na Najeriya ba. To a lokacin da ya zama Najeriya malaman da ake mutunta su ne 'yan tsubbu da 'yan duba da 'yan bori da bokaye da masu gobe da nisa, ya zama waɗanda za su ce wa mutane ku tsoraci Allah kar ku kisan kai, ku tsoraci Allah kar ku zub da jini, ku tsoraci Allah kar ku yi kaza, ya zama waɗannan malaman ba su da kima a wurin hukumomin Najeriya. Asalin security problem na Najeriya kenan, a yadda ko ba a yadda ba, amma iyakar gaskiyar kenan. Wallahi da za a ɗauki rabin muhimmancin da aka ba 'yan tsubbu da bokaye a baiwa malaman masu wa'azin a ji tsoron Allah, a daina kaza, a daina kaza, rabin muhimmancin da aka ba waɗancan da ba a ba malaman sunna, da sai kun ga kuɗin da ake kashewa na security a Najeriya sai sun ragu. Sannan da adadin rayuka da ɓarna da ake a Najeriya wallahi sai ta ragu. Saboda malami shi ba da bulala yake ba, Malami ba da bindiga yake ba, cewa zai ka ji tsoron Allah, shikenan, ka ji tsoron Allah, ka san duk abin da kake Allah yana ganin ka, shikenan, tashi ka tafi. Dan sanda ko yana ganin ka zai can harbe ka, shikenan, sai kai makyarkyata a gaban shi, kana wucewa sai ka ce ƙaryar banza. Amma za ka ce malami haka bayan ka wuce ko ya wuce? A'a, ina fata an gane. Saboda haka ku kiyaye. Don haka ina so ku gane shi wannan littafin asali ba littafi ne na fiqh ba, ba littafi ne na tafsiri ba, ba littafin hadisi ba ne. Amma an kaso duk za ka iya kiran shi haka don duk akwai waɗannan abubuwan a ciki. Amma menene makasudin littafin? Shine littafi ne na wa'azi. Na haka in kun fahimci haka za mu iya karanta aya ɗaya rak mu kwana 7 muna wa'azi a kanta ko wata guda, saboda makasudin shine wa'azi. In an zo karatun Muslim ko karatun Tirmidhi ko karatun Bukhari, to sai ai karatun hadisi nan. In an zo Ibnu Kasir sai ai karatun tafsiri. In an zo Risala sai ai karatun fiqh. Idan an zo Hamawiya sai ai karatun aqida. Amma nan wa'azi ne da kuma falala ta ainihin wa'azi din, da kuma bayanin yaya ya kamata a gabatar da wa'azi din. Qul inna ma unzirukum bil wahyi, da wahayi ake wa'azi. Wal wahyi qur'anun wa sunna, wahayi kuma shine alqur'ani da sunna. Dan haka kun ga a nan abin da Allah madaukakin sarki yake nuna mana shine falalar nisantar sabon Allah, da nuna maka cewa in ka nisanci sabon Allah, Allah madaukakin sarki zai share maka ƙananan kurakurai waɗanda suke faruwa ko ƙananan zunubai. Wannan ita ce ainihin aya ta 20 ko 33, aya ta 33 a cikin suratul Najm. Bayan da mana ya kawo wannan sai ya ce wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce as-salawatul khamsu, salloli biyar, wal juma'atu ila al-juma'a, haka daga juma'a zuwa wata juma'ar, kaffaratun lima bainahunna, na kankare zunuban da aka aikata a tsakaninsu, malam tushal kaba'ir, matuƙar dai ba a afkawa manya-manyan ba. Daga sallah azhar zuwa la'asar, duk wani ƙaramin laifi da kai za a kankare maka shi matuƙar baka aikata babba ba. Haka daga la'asar zuwa magariba, haka daga magariba zuwa isha, haka daga isha zuwa asuba, haka daga asuba zuwa azhar din, haka daga ranar juma'a da ta gabata zuwa wata juma'a da za ta zo, duk laifin da ka aikata ƙaramin laifi za a kankare maka shi wannan ƙaramin laifi matuƙar baka aikata babban zunubin ba. Wannan hadisi ga shi a ƙasa malam ya ce akhrajahu Muslimun. Kamar yadda nace da yake littafin na wa'azi ne, al-Imam Az-Zahabi su ne iyayen takhriji ai a duniya. Ai har Ibn Hajar ruwan Zamzam ya sha, ya ce ya Allah ka bani karatun hadisi irin na Imam Zahabi, Allah ka taimake ni ka bani karatu irin na tarihi na Imam Zahabi, har Ibn Hajar. Don hakan ana magana takhrijin hadisi, wane ya fitar da hadisi, ya inganta ko bai inganta ba, su Zahabi su ne kwal daka, daga su sai ai fata ai salati a tashi. To amma da yake littafin na wa'azi ne, a cikin shi ba za ka rinka ganin yana yawaita takhriji cewa akhrajahu wani, sai ka ga wani lokacin ya ce muttafaqun alaihi kawai ya isa. Kamar wannan hadisin ma ka ga gaba ɗaya bai takhrijin shi ba saboda wa'azi ne ake, amma tabbaci haƙiƙa ya san hadisi ne sahihi. To ire-iren waɗannan za mu rinka karanta takaitaccen takhriji da Imamu ainihin wato mashhur yake a ƙasa, yake cewa akhrajahu Muslimun fi kitab at-tahara. Al-imamu Muslim ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab at-tahara, gashi nan ya faɗi babu salawatul khams wal juma'a ila al-juma'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna majtunibatil kaba'ir. Haka daga watan azumi zuwa wani watan azumin, duk ƙaramin laifin da ka aikata Allah zai gafarta maka shi matuƙar a wannan shekara baka aikata babban laifi ba. Dan girman Allah ku dubi rahama Allah, abin daga shekara zuwa shekara ya koma, daga mako zuwa mako ya koma, daga sallah zuwa sallah. Wai duk dan a wanke ka suɓin ka wai gari ranar da zaka isa ga Allah ya zama babu zunubi tattare da kai. Wannan hadisi yana nan a cikin Sahihu Muslim a lamba ta 233. Don haka jama'a kun ji, wannan hadisi yana bayyana falalolin salloli Wannan hadisi yana bayyana falalolin Juma'a zuwa Juma'a. Wannan hadisi yana bayyana ainihin falalolin Ramadan zuwa Ramadan. Domin in aka koma riwayar wannan hadisi ta Tirmidhi ma, shi kuma ya fara tun daga alwala ne. Tun daga alwala, idan ka wanke hannunka, duk zunuban da ka aikata da waɗannan hannu naka, sai zunuban su tattaru su tattaru, sai su ɗige tare da ruwan ƙarshe da zai ɗiga daga jikin hannunka. Haka in ka wanke fuskarka, duk zunuban da ka aikata da fuskarka. Haka in ka wanke ƙafarka, sai ka wayi gari ka idar da alwala, gaba ɗayan zunubanka kaf an wanke su. To sannan sai kuma ka zo yin sallah. Ta yiwu daga wannan wuri da kai alwala zuwa ka aikata sallah, mai ka aikata wani zunubi. To nan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya kankare maka. A'a, bayan ka idar da wannan sallar, kafin a zo sallah ta gaba, maiwa ka aikata wannan zunubi, alwala ta kankare, sallah ta kankare ƙananan zunubai. Ai dama ƙananan ake magana. To jama'a, irin waɗannan ruwan ayoyi da lugudan nassoshi na ƙur'ani da hadisi da al'imamu Zahabi dangane da a nisanci manya-manyan zunubai, da kuma irin falalar da za ka samu na gafara ta ƙananan zunubai, da kuma irin yadda Ubangiji yake ta kwaɗaitar da kai yana cewa inna rabbaka wasi'ul maghfira, Ubangijinka fa mai yalwatacciyar gafara ce. Waɗannan irin bayanan sai suka sa Imamu Zahabi ya ce fata'ayyana alaina al-fahsu anil kaba'ir. To ya zama wajibi kenan akan mu mai bincike dangane da alkaba'ir. Mahiya, menene kaba'irai, menene manya-manyan zunubai, likai yajtaniba hal muslim, dan musulmi ya nisance su. Fawajadna al-ulama qad ikhtalafu fiha. Ya amma kuma sai muka samu malamai sun yi saɓani. Da a ce malamai magana ɗaya suka yi, fassara ɗaya suka yi, suka ce manyan zunubai su ne kaza, ba sai malam ya kawo. Amma da muka tafi tambayar malam wane menene babban zunubi, sai malam wane ya ce kaza, malam wane menene babban zunubi, sai malam wane ya ce kaza, sai mu ga malamai sun yi fassarori daban-daban. Faƙila, wasu malamai suka ce hiya sab'un, manyan zunubai guda bakwai ne rak, su ne in ka nisance su to duk wani zunubi kuma ka sha daga babban zunubi. Wahtajju bi qawlihi alaihi salatu wassalam, waɗannan malaman suka yi hujja da magana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da Annabi yake cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci manyan zunubai guda bakwai, al-mubiqat, ko ku nisanci zunubai guda bakwai, al-mubiqat, masu hallaka mai yin su. Fa zakara shirka, sai Annabi ya ambaci shirka. Shirka tana hallaka wanda yake aikata ta. Za a zo a cikin wannan littafi za a yi wa'azi na musamman dangane da shirka. Wasihira, da sihiri shine tsafi. Wa qatlan nafsi, da kisan kai, ka kashe kanka ko ka kashe wani. Wa akla malil yatimi, da cin dukiyar maraya. Wa aklar riba, da cin riba. Wa tawalli yawm zahfi, da gudu a fagen yaƙi. Wa qadfal muhsanati, da kuma ƙazafi ga waɗanda ba su ci ba ba su sha ba. Haka siddan kai wa bawan Allah ƙazafi, haka siddan kai wa baiwar Allah ƙazafi. Ka ɗauki maganar da baka da hujja a kai ka danganta mishi, ka ɗauki maganar da baka da dalili a kai ka danganta mata. To za mu ji wa'azozi akan waɗannan abubuwa guda bakwai da Annabi ya faɗe su a cikin hadisin da mala ya ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito su. Wani malami ko wasu malamai sai suka yi hujja da cewa waɗannan laifuffuka guda bakwai, ƙirga suka gani: shirka, tsafi, kisan kai, cin dukiyar maraya, sannan cin riba, sannan gudu daga fagen daga, sannan kuma yin ƙazafi. Kaga laifuka guda bakwai. Sai wasu malamai suka ce waɗannan su ne kaba'irai. Don haka wannan hadisi ya zo ne don ya lissafa maka kaba'irai. To haka waɗannan malaman suka yi hujja. Ina fata an gane. Malam ya ce waja an Ibn Abbasin radiyallahu ta'ala anhuma. Amma fassara ta zo daga sahabi Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara musu yarda, shi da mahaifin shi Al-Abbas. Qala, ya ce hiya ila 70 aqrabu minha ila sab'a.
Waɗannan zunubai da wasu ke cewa bakwai, ya ce ai sun fi kusanci ga 70 fiye ma da a ce bakwai. Wato gwamma ma ka ce 70 da ka ce bakwai. To yanzu wancan hadisin bai zo don ya bayyana kaba'irai ba, ya zo ne don ya bayyana wasu guda bakwai daga cikin kaba'irai, amma almubiqat. Don haka akwai bambanci tsakanin kabira da mubiqa. Abin da ake nufi da kabira shine babban laifi. Abin da ake nufi da laifin da za a kira shi mubiq shine wanda yake hallakarwa. Wato daga cikin manyan zunuban akwai waɗanda banda girman zunubin ya kai girman zunubin, suna dilmiyar da mai su, su lalata mishi rayuwa, su lalata mishi addini, ya je lahira tantirin matsiyaci. Shine duk mutumin da ya shirka ko tsafi ko kisan kai ko ya ci dukiyar maraya ko ya ci riba ko ya gudu daga filin daga ko kuma ya yi ƙazafi ga matar da ba ruwanta da abin da yake danganta mata, zai waye gari ranar lahira tantirin matsiyaci, zai hallaka. To wannan hadisin ya zo ne don ya bayyana laifuka bakwai masu hallakawa, ba ya zo ne don ya ƙididdige kaba'irai ba. Ina fata an gani. Gashi a ƙasa malam yake cewa wannan fassara ta Ibnu Abbasin akhrajahu Ibnu Jarir. Al-imam Ibnu Jarir shi ya fitar da ita fi tafsiri, a cikin littafin shi na tafsiri, a mujalladi na 8 shafi na 245, a lambar ainihin wato takhriji na 9,000 da ainihin wato 207. Wa Ibn Abi Hatim, haka Abdurrahman ibn Abi Hatim fi tafsiri, a cikin tafsirin shi a mujalladi na 3 shafi na 934, a lamba ainihin wato takhriji ta 500 5217. Wa kama fi tafsir Ibn Kafirin, haka kuma kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Ibn Kafirin a cikin mujalladi na 1 shafi na 498, a cikin ainihin wato ayar Suratul Nisa ta 31. Wal Baihaqi, haka nan al-Imam al-Baihaqi a cikin littafin shi mai suna Ash-Sha'ab, sai ya sa mishi Ash-Shu'ab, Shu'ab al-Iman kenan, Shu'ab al-Iman, a mujalladi na 7 lambar takhriji ta 7150. Wa Ibn al-Munzir fi tafsir, da al-Imam Ibn Munzir a cikin littafin shi at-Tafsir a mujalladi na 2 shafi na 671, lambar takhriji ta 1670, kama fil Maqasid al-Hasana, kamar yadda ya zo a cikin littafin Maqasid al-Hasana a lamba ainihin wato ta takhriji na 467. Malam ya ce bi sanadin sahihin, da isnadi ingantacce. Kun ji magana da muke fari. Hatta magana in ka ɗauko daga sahabi, ka ce sahabi ya ce kaza, sai ka yi takhrijinta, ka ce ta inganta ko bata inganta ba. Ba kawai ka zo ka ce mana Ibnu Abbasin ya ce, Aisha ta ce, Jabir ya ce. Ainihin isnad dole ne sai ka koma irin waɗannan littafan tafsirai waɗanda suke ruwaito maganganun sahabbai da isnadodi, kamar tafsirin Ibnu Jarir at-Tabari, tafsirin Abdurrahman Ibnu Abi Hatim razi, ko kuma Musannaf na Ibnu Abi Shayba, ko Musannaf na Abdurrazzaq, ko Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi, ko Shu'ab al-Iman na al-Imam al-Baihaqi, ko kuma Muwatta ta Imam Malik. Waɗannan su ne suke ba da muhimmancin ruwaito fatoyin sahabbai. Gashi nan dan haka ya takhrij ya ce da isnadi sahihi. Na haka wannan fassarar ta tabbata daga Abdullahi dan Abbasin. Aka ce annabna Abbasin su ila kamil kaba'ir, aka tambaye shi aka ce manyan zunubai guda nawa ne? A sab'un hiya, guda bakwai ne? Kala sai ya ce hiya ila sab'a mi'atin aqrab minha ila sab'a, ya ce sun fi kusanci da 700 fiye da ainihin wato guda bakwai din. Ma'ana da ka ce guda bakwai gwamma ma ka ce 700. Yace ghaira annahu la kabirata ma istighfari, sai dai kuma babu babban zunubi idan akwai istighfari. In kai babban zunubi ka tuba, shikenan an gafarta maka, daga ran nan Allah ba zai kama ka akan shi ba. Shine ghaira annahu la kabirata ma istighfari, sai dai kuma babu babban zunubi idan da istighfari. To wannan yana nuna mana falalar istighfari, amma kuma wannan ba yana nuna maka ka je kai ta aikata zunubin ba ne don kai istighfari. Ko Kuma ka je kai ta istighfari, kai ta istighfari, sai ka dawo ka ce to ai dole ne ka rinƙa kana aikata wasu zunubai, ba dan komai ba dan istighfarin ka rinka samun me zai ci. To kai kuma ka ji ta inda shedan ya biyo maka kenan, ka ji ta inda shedan ya biyo maka. Domin shi shedan, kamar yadda in ka karanta littafin Talbisu Iblis da littafin Ighathatul Lahfan na Ibn al-Qayyim, yana da fatsa, yana da koma iri-iri wadda yake ainihin farautar mutane da ita, yake suntantar mutane da ita. Idan kai malami ne mai karatun Alkur'ani, akwai yadda zai bullo maka. In kai malamin hadisi ne ko fiqh ko malamin aqida, da yadda zai bullo maka. Idan kai limamin juma'a ne ko na salawatul khams, da inda zai bullo maka. Idan mata aure ce ke, akwai yadda zai bullo miki. Idan ma baki da miji, akwai yadda zai bullo miki. Kowa shedan yana da department, yana da kuma lecturori da consultants iri-iri waɗanda kowane iri ne kai to zai turo maka irin waɗannan. Ba Alaramma ne kai mai karatun Alkur'ani ba, to ya san da zai bullo maka. Ba alhajin birni ne kai mai fitar da zakka da sadaka ba, ya san ta inda zai bullo maka. Ba kai ne mai gina masallatai da makarantun islamiyya ba, ya san ta yadda zai bullo maka. Aikin gwamnati kake, ya san yadda zai bullo maka. A noma kake, ya san yadda zai bullo maka. Baka sana'ar komai, shi ma ya san yadda zai bullo maka. Saboda haka daga lokacin da zaka ce bari tunda kana istighfari da yawa ka rinka samu kana dan aikata wasu zunubai domin istighfarin ka wai ya rinka aiki, dan kar ya zama kana da istighfari surplus in advance, to shedan ya bullo maka ta nan kenan. Wato abin da mutane suke gani shi istighfari ana yin shi ne kadai don kankara zunubai. A'a, ana yin istighfari lallai don kankara zunubai, ana yin istighfari kuma dan shi istighfari ibada ce, zikiri ne, kuma ana yin istighfari don neman ƙarin ɗaukaka. In ba haka ba, Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa aikata zunubi ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, amma ya fi kowa istighfari. A wuni yana yin 70 zuwa 100. To yanzu istighfarin shi da yake zaka ce na me kenan? Yana yi ne na bin umarnin da Allah yake ce mishi wastaghfirullah, ka roki gafara Allah. Dan haka lokacin da ka zauna kana astaghfirullah, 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 kar ka ɗauka cewa to zuwa yanzu dai ina ganin duk zunubai na sun ƙare. Ci gaba, ibada ce, umarnin Allah ne, sannan ƙarin ɗaukaka ce, sannan ƙarin arziki ne. Da gwargwadon yawan istighfarinka, da gwargwadon yadda arziki yake zuwa, da gwargwadon yadda kuka yawaita istighfari, da gwargwadon yadda albarka take zuwa. Don duk wata albarka da arziki yana sama. Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna, duk arzikinku na sama. Aljanna da aka yi muku alƙawari da gafara da aka yi muku, duk abin da za ku samu yana sama. Don haka aljanna ba a ƙasa take ba, aljanna a sama take, arziki kuma daga sama yake zuwa. To sai Allah ya ce wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Kuna son ruwan sama, kuna son arziki, to ku yi istighfari. Ka duba da zarar ruwan sama ya sauka, idan masara ₦700 ce sai kaga ta zama ₦450. Ana ci gaba da ruwan sama sai kaga tana sauka. A yo sabuwar fa bata zo ba, amma ga tsohuwa ta karye. Me yasa? Ta kara ne, ta kara saboda lallai sabuwa za ta zo, don haka dole tsohuwa ta karye. Ni fata an gane. Saboda haka idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, wannan ainihin wato bayanai da muke karanta na Ibnu Abbasin suna nuna cewa matuƙar kana istighfari to ba kuma za a same ka da babban zunubi ba. To ba na son ku yi violating wannan maganar, kar ku rusa ta ya zama ba ku yi amfani da ita yadda ya kamata ba. Misali, saboda kana da 10,000 a aljihunka, kana sa rai kuma za ka sake cinikin 10,000 yau a kasuwa, don haka da ka dawo gida sai ka kashe wannan 10,000. Kaga dogaro da wancan ya sa kawo wannan gangancin. Don haka kar ka sake don kaga hadari ya taso ka je kai wanka da kashi.
Kun fahimta jama'a? Don haka dogaro kana istighfari kai ya sa kai saban Allah. Ibn Abbas da yake cewa gaira annahu la kabirata ma istighfari, babu wani babban zunubi zai tasiri kuma akwai istighfari. Wala saghirata ma israrin, sannan babu wani ƙaramin laifi kuma wanda zai tasiri in dai wato babu wani ƙaramin laifi ma israrin, tare da dogewa. In ka doge, daga ƙaramin ya koma ya zama babba. To kun ji sharaɗi na biyu. Sharaɗin a gafarta maka ƙaramin laifi na farko shine ka nisanci babba. To sharaɗi na biyu shine shi ƙaramin kar ka doge. Idan ka doge zai juye shi kuma ya zama ne ya zama babba. Don haka kaga shi ma ba a gafarta maka ba kamar yadda ba a gafarta maka babban ba. Kun ji sharaɗi na biyu da nake ta muku ishara. Don haka sharuɗa biyu ne dangane da gafaran manyan zunubai. Sharaɗin farko shine ka nisanci babban zunubi. Sharaɗi na biyu kuma shi ƙaramin kar ka doge, wato ƙaramin ma ya zama maka hafwa ce, ya zama maka hali ne na tsautsayi. Amma in ka doge akan ƙaramin fa, to ƙaramin ma ya juye daga ƙarami ya koma babba. Malam ya ce warwi akhiruhu hadisan marfu'an. Ƙarshen wannan maganar an ruwaito ta akan matsayin hadisi ne marfu'i daga annabi, shine me? La kabirata ma'a istighfarin wala saghirata ma'a israrin. Amma kun ji fassara ce ingantacciya daga Ibnu Abbasin ko? Amma sai aka samu wasu sun ruwaito ta a matsayin hadisi ne daga annabi, sai malam ya ce walam yasah, bai inganta ba. Kama bayyantuhu fi ta'liqi ala al-muwafiqat, kamar yadda na bayyana haka akan ta'liqin da ne wa littafin al-muwafiqat ta usul shari'a ta al-imam Shatibi. Malam mashhur yayi mata taqiqi mujalladi 6 ko 7, tahqiqin da babu kamarta, tahqiqi tare da ta'liqi tare da fa'idoji masu ɗimbin yawa waɗanda ba za ka so ka karanta su ka ainihin rabu da su ba. A cikin mujalladi na farko shafi na 210. Wa akhta ash-Shawkani, Shawkani kuma ya kuskure fi Irshadul Fuhul, a cikin littafin shi mai suna Irshadul Fuhul, a cikin shafi na 47, lamma qala, yayin da ya faɗi an la sabirata ma'a israrin, la sabirata ma'a israrin ɗin nan, sai Shaukani ya ce hadhihi maqalatun li ba'd as-sufiyya, wannan magana ce ta wasu daga cikin sufaye, walaysat bi hadisin, ba hadisi bace. Ina fata an gane. Kama tukhallihi ko ba'd man la kama takhayyalahu ba'd man la yataharra fi riwaya. Shaukani ya ce kamar yadda wani wanda baya iya tantancewa game da riwaya ya ruɗu, an samu wani ne ya ɗauki cewa wannan ainihin wato hadisi ne, sai shi Shaukani yake cewa ba hadisi ba ne, magana ce daga cikin malaman sufaye suka yi ta. To yanzu kuma kaga menene mashhuru yake tabbatar maka? Ba ɗayan biyun ba, ba hadisi ba ne, ba maganar wani daga cikin malaman sufaye ba ce, hasali maganar waye? Maganar Abdullahi ɗan Abbasin ce. Ta iya yiwuwa daga baya wani sufi ya ɗauke ta ya faɗe ta a matsayin babin wa'azi, amma abin da ake so a nuna maka asali wane ne ya yi maganar? Ibn Abbasin ne ya yi ta. Ina fata an gane. Wasawabu ma qaddamnahu, ya ce maganar da take daidai ita ce wadda muka gabatar, annaha min maqulati Ibn Abbas, cewa maganar Ibn Abbas ce radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda. Wanzur Umdatul Qari, malam ya ce ka duba littafin Umdatul Qari a mujalladi na 22 shafi na 84 sharhin Bukhari, wa Dhakhair, da littafin Adh-Dhakhair bi sharhi Manzumatul Kaba'ir, daga shafi na ainihin wato 7 zuwa shafi 107 zuwa 100 da ainihin 18. Da haka jama'a kun ji daga shafi na 107 zuwa 108. Jama'a kun ji. Bayan waɗannan ayoyin da ka ji da kuma fassara da ka ji daga wannan sahabi Abdullahi ɗan Abbasin ko, yanzu ka tabbatar da cewa in aka ce manyan zunubai baka tunanin cewa ƙwaya bakwai ne, ko kun fahimta? Yanzu ka san cewa suna da yawa. To faɗinsa a cikin wannan hadisin Shine malaman ilimin usuli suke kira zikir fardin min afradil ammi bi hukumil ammi yu'akkidu ha la yukhassis. Kaba'irai suna da yawa, manya-manyan zunubai suna da yawa. Abin da ya fi dacewa ka ce ba wanda ya san iyakarsu sai Allah. Domin Malam Haitami ya yi ƙoƙari a cikin littafin shi Az-Zawajir an Iqtirafil Kaba'ir, ya yi ƙoƙarin lissafo su tare da dalilansu, amma duk da haka akwai abubuwa da yawa da suka kuɓuce mishi. Kuma wannan matsala ce wadda a muƙaddima tana nan ainihin an tattauna ta. Haƙiƙanin al'amari, abin da ya fi dacewa dangane da kaba'ir, ka ce ba wanda ya san adadinsu sai Allah. Amma duk abin da za a ce kabira ce, in Allah so a cikin darasin nan yau za mu zo mu faɗi yadda za ka gane kawai kabira, wace hanya ake gane zunubi kaza shine kaba'ir, yana daga cikin kaba'ir a cikin darasin nan insha Allah. Malam ya ce wa sadaqa wallahi Ibn Abbas. Imam Zahabi ya ce na rantse da Allah Ibn Abbas ya yi gaskiya. Wal hadithu ma fihi hasrul kaba'ir, shi wannan hadisi ai a cikin shi babu kididdige manya-manyan zunubai. Wallazi yattajihu wa yaqumu alaihi dalil, maganar da take daidai wadda dalili yake tsayuwa a kanta dangane da kabira, menene babban zunubi, sai a ce anna man irtakaba huban min hadhihi al'azaim, wanda duk ya aikata wani zalunci daga cikin waɗannan manyan laifuffuka, mimma fihi haddin fi dunya, wanda yake da wani haddi a duniya. Abin da ake nufi da huba shine zalunci ko kuma laifi. Duk wani laifi da ka aikata a duniyan nan ka ji akwai haddi a cikin shi, to kasancewa kabira ce. Ku ji ƙa'ida ta farko. Don haka zina akwai haddin kisa ga wanda ya taɓa aure. Zina akwai haddin ɗaurin shekara guda da bulala shekara 100 ga wanda bai taɓa aure ba, bulala 100 ga wanda bai taɓa aure ba. An fahimta? To duk wanda ya aikata ta, to ta zama kabira kenan. Aka ce me yasa kace, sai ka ce akwai haddi a ciki. Kalqatl, kamar kisan kai. Kisan kai, wanda bai kisan kai, Allah ya tsine mai albarka, ya la'ance shi, ya yi fushi da shi, ya yi mishi alkawarin sai ya zaunar da shi a cikin wutar jahannama, ya zauna dindindin. To duk laifin da ka ji yana da irin wannan narkon alkawarin azaba, to shi ma kabira ce. To kisan kai yana da biyu: akwai fushin Allah, akwai tsinuwar Allah, akwai azaba Allah a ranar lahira, sannan a nan duniya akwai kisan kai. Ina fata an gane. Shi yasa duk wasu kuɗi da za a kashe tun daga gwamnatin Amerika har ta Najeriya dangane da harkar tsaro akan waɗanda suke ta'addanci suna kashe mutane, innocent citizen, duk ɓarnata resources ne. Because after 10 years of September 11th, the ratio is still high, is still existing. Bayan September 11 da aka kashe dubunnan mutane da ba su ci ba su gani ba a America, har yau ba a daina kashe mutane ba, kuma har yau yaƙi ake da wannan abu. Amma wallahi da za a riƙe aya ƙwaya ɗaya a cikin Suratun Nisa, duk waɗannan da ke kisan nan, in ya tabbata musulmi ne, a je a yi ta wa'azantar da su, wallahi cikin shekara ɗaya, wata ɗaya, sati ɗaya, kwana ɗaya, awa ɗaya za su bari. Amma yau shekara 10, September 11th 2001 zuwa yanzu September 2011, har yau kisan kai ake yi, kisan kan karuwa yi. Inda a America ne ake irin wannan ta'addancin, yanzu duk duniya yi ake yi, kuma kashe kuɗi ake yi. Yasa gwamnatin Najeriya da ta fara fuskantar irin wannan matsalar, a babin shawara da muka saba baku baku a anshe, amma ba za mu daina baku ba, don aikinmu ne mu ahalus sunna. Duk barnatar da resources da duk wata barazana da duk wata hayaniya da za ku yi, ba ita za ta yi maganin haka ba. Idan ya tabbata abubuwan da kuke kukan ane 'ya'yan musulmi ne kuke kuka da su, To malaman musulmi suna da ayoyin da in suka zaunar da su suka gaya musu za su ji. A cikin lumana za a zaunar da su a gaya musu, shikenan sai su ji. Kaga har kuka suke suna nadama abin da suka yi. Amma waɗannan yaran, yadda kisan kai ya shiga cikin jininsu da ɓargonsu da tsokarsu, suke sha'awar yi su kashe kansu su kashe wani. Wallahi bindiga ba ta ba su tsoro, kurkuku baya ba su tsoro, ratayewa ba ta ba su tsoro, sha'awa ma take ba su. Amma wallahi aya ƙwaya ɗaya cikin Alƙur'ani tana firgita su. Duk yadda ya ɗauki zafi ya kewaye jikin shi da bama-bamai, kana ce mishi me za ka yi, ya ce kaza, an ka ce Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'azaban 'azima. Ka ji wannan ayar? Eh. To mu zo mu duba ayar me take cewa. Ka ji abin da Allah ya ce, ka ji abin da Allah ya ce, ka ji abin da Annabi ya ce. Annabi ya ce na kai na komo, duk daraja Annabi da duk matsayin shi a wurin Allah, ya ce yayi yayi yayi, Allah ya gafarta wanda ya kashe mumini da gangan. Allah ya ce sam ba zai gafarta mishi ba. Ya ce na shiga na fita na tashi na tsaya, Allah ya ce fau fau fau. Ka karanta mai wannan ayar, ka ce waɗanda baka je ka kashe, kana jin babu guda ɗaya da ya taɓa faɗin la ilaha illallah, babu guda ɗaya da ya taɓa sujuda, babu guda ɗaya da ya taɓa yin sallah. To ka tuna wannan aya. Zan dawo an jima bayan sallah azhar. But unfortunately, most of the security agents in Nigeria lack professionalism. Mafi yawancinsu ba su da ƙwarewa, ba su da gogewa. Malaman da za su gaya wa 'ya'yan nan ayoyi da hadisai sai suka koma suna zargin cewa malaman ne ke zuga su. To shi yasa sai malaman Najeriya suka sa wa hukumomin Najeriya tsakaninsu da waɗannan yaran. Shi ne muke nufi da karan bana maganin zoman bana. Sai in kana jin Hausa mai zurfi, shi ne karan bana maganin zoman bana. Salon magana ce, sai in kana jin Hausa, Hausar ma mai zurfi, za ka iya ganiya karan bana maganin zoman bana.